So ga Dogon Ɗan Ladi nan ya gama ɗaurewa, wanda za su yi dambe yanzu yanzu nan da shi da Ushu Shagon Inda a nan Marabanyan ya gida Idris Bambarewa. Ga Bago Alkawo nan, sannan kuma ga Dogon Ɗan Gudda, ga na Cindo, sannan kuma ga Shagon Garba, ga kuma Cindo da kansa a bayansu. Suna nana ta shirye-shiryen wannan damben da za su yi da shi da Ushu Shagon Inda kai tsaye a nan Marabanyan ya gida Idris Bambarewa. Dogon Ɗan Ladi nake za kenan daga ɓangaren Gurmada. Ciao, gashi yana ɗaurewa. Eh. Sau ga Ushu Shagon Inda nan wanda za su yi damba da shi da Dogon Ɗan Ladi yanzu yanzu na nan Maraban Nyanya. Ga Ushu na yana ta ɗaurewa a wannan damban da za su yi kai tsaye daga nan gidan Idris Ɓamɓarewa da ke nan jihar Nasarawa. Ba tare bata lokaci ba, ga Ushu Shagon Inda ya gama ɗaurewa, yana jiran a Dogon Ɗan Ladi. Ga kuma Labaran nan gwamba nan makaɗin maza yana ta wasa Ushu Shagon Inda a wannan damar da za su yi. Sannan kuma ga makaɗan nan, ga wasu ga makaɗan nan. Ga Dogon Ɗan Ladin nan fa ya riga ya zo gaban makaɗin maza Labaran ɗan Gwamba. Ga Dogon Ɗan Ladin na gaban Labaran ɗan Gwamba, yanzu sai za su yi dambe da shi da Ushu. To ga shi Ushu nan Shagon Inda ya riga gama shiri, yanzu yanzu na nan Marba wanda za su yi dambe da shi da Dogon Ɗan Ladi na Geza yanzu yanzu nan. Ushu Shagon Inda kenan. Ushu Shagon Inda kenan wanda za su yi dambe da shi da Dogon Ɗan Ladi yanzu yanzu na nan Marba. Ga Dogon Ɗan Ladin nan fa ya riga ya shigo yanzu yanzu nan, wanda za su yi dambe da shi da Ushu Shagon Inda a nan Marabayan ya gidan Idris Ɓamɓarewa. To ga kowannen su dai yana ta addu'a a wannan damben da za a yi yanzu yanzu nan tsakanin Dogon Ɗan Ladi daga ɓangaren Gurmaɗa, sai kuma Ushu Shagon Inda daga ɓangaren Jamus. Yanzu yanzu na za a yi ta a gama idan Allah ya so, amma ta haka yake. To ga damben nan, alƙalin wasa Shagon Ahmadu ya riga ya buce wannan damben da ake yi kai tsaye a daga nan Marba gidan Idris Ɓamɓarewa. Ga damben nan, ga damben nan, Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladi. Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladi. Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladi. Ga damben nan an taka. Ga damben nan an taka. Dogon Ɗan Ladi ya kai ma Ushu farmaki, ya ƙara kai farmaki, Ushu ya rama. Ga damben nan, Dogon Ɗan Ladi, Dogon Ɗan Ladi, Dogon Ɗan Ladi, Ushu Shagon Inda, Dogon Inda, Ushu Shagon Inda, Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladin Geza. Ga damben nan ana kai Ushu ɓangaren Jamus, sai kuma Dogon Ɗan Ladi daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, Ushu Shagon Inda. Ushu Shagon Inda. Ushu Shagon Inda. Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladi. Ushu, Dogon Ɗan Ladi, Ushu, Dogon Ɗan Ladi, Ushu, Dogon Ɗan Ladi, Ushu Shagon Inda, Dogon Ɗan Ladi. Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa.
To ga nan bana masu kallo da sauraron mu, an dawo sirmi ya biyu tsakanin Ushu Shagon Inda sai kuma Dogon Ladi na Geza. A dambe tsakanin Jamus ne da Gurmaɗa. Ga damben nan, Dogon Ladi, Dogon Ladi, Ushu Shagon Inda, Dogon Ladi, Ushu Shagon Inda, Dogon Ladi. Ga damben nan, ga damben nan, Dogon Ladi, Ushu Shagon Inda. Ga damben nan ana kai Ushu Shagon Inda, Dogon Ladi, Dogon Ladi, Ushu, Dogon Ladi, Ushu, Dogon Ladi, Ushu, Dogon Ladi, Ushu, Dogon Ladi, Ushu. Dogon Ladi ya hallaka Ushu ya ce zinna a nan Marban Yanya. Eh, Dogon Ladi ya hallaka Ushu Shagon Inda ya ce zina ba tare ɓata lokaci ba. Eh, ya hallaka Ushu Shagon Inda ya ce zina Dogon Ladi. Ga makaɗa nan suna can suna zagayawa. A yi ta an gama da Ɗan Ladi ya hallaka Ushu a nan Marban Yanya gidan Idris Bambarewa. Allah kiyaye gaba. Ku dai riƙe shi a hankali. Eh, riƙe shi a hankali. Eh, riƙe shi a hankali. Allah kiyaye. Masu kallo da sauraron mu, wanda za a iya zai zina tsakanin ɗan daba na Auta Ɗan Bunza da shi da Dogon Ɗan Gudda. A ga ɗan daban nan, ga kuma Autan Auta, ga kuma a Najib Garkuwa Auta Ɗan Bunza, sannan kuma ga sarki mai matasan dambe da kansa. Hankalin shi ya riga ya tashi a wannan dambe da za a yi yanzu yanzu nan. Eh, ga ɗan daban nan, ga kuma Dogon Shamsu daga baya. Eh, ga damban na za a iya zai suna yi ta a gama a nan Marbayan Ya gidan Idrisu Bambarewa. Eh, ga ɗan daba na yana ta ɗaurewa, ga sarki mai matasan dambe Auta Ɗan Bunza, ga kuma Garkuwa Auta Ɗan Bunza da kansa, ga sannan ga Autan Auta. Ana shirye-shiryen wannan damben da za a yi yanzu yanzu nan. To ga Dogon Ɗan Gudda nan fa, ga kuma Shagon Garba, ga kuma Autan Makaɗa, sannan ga Bahago Alkawoje, sannan kuma ga Cindo da kansa nan. Yanzu yanzu da za a yi ta gama tsakanin ɗan daban Auta Ɗan Bunza daga ɓangaren a Jamus, sai kuma Dogon Ɗan Guda daga ɓangaren Gurmaɗa. Ta ga na ɗan gudan nan wa, dogo na ɗan guda Gurmaɗa. Sau ga ɗan daban na ya riga shigo fili, ya zai zina za a yi ta gama da shi da Dogon Ɗan Guda. Ga ɗan daba na yana ta addu'a a wannan damban da za su iya zai zina da shi da Dogon Ɗan Guda a nan Maraban Yanya gidan Idris Ɓamɓarewa. Kun ga ɗan daba? Hey! Ha! Ɗan daba kenan na Auta Ɗan Bunza. A yi ta a wuce wurin yanzu yanzu nan da shi da Dogon Ɗan Guda za a yi ta a gama yanzu a nan Marban Yanya. Ko ga nan na riga taka. La ilaha illallahu. Ɗan daba na Auta Ɗan Bunza da Dogon Ɗan Guda yanzu yanzu ne za a yi ta a gama. Alama na nunawa za a yi ta yanzu a gama. Dogon Ɗan Guda da shi da ɗan daba na Auta Ɗan Bunza. Ɗan daba shine mai bakin wando, Dogon Ɗan Guda shine mai farin wando. Ga daba nan, ga daba nan, ga daba nan, ga daba nan, ga dambe, ga daba nan wa, ga daba nan wa, ga dambe, Dogon Ɗan Guda, Dogon Ɗan Guda, ɗan daba na Auta Ɗan Bunza, Dogon Ɗan Guda, ɗan daba Dogo na ɗan guda ɗan daba daga ɓangaren Jamus, sai dogon ɗan guda daga ɓangaren Gurmaɗa. Dogon ɗan guda shine mai farin wando, a ɗan daba na wuce ɗan buza shine mai bakin wando gajere a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓanɓarewa. Ga damban nan, ga dambe, ga damban nan, ga dambe, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. A ya wuce wurin. Ga dambe, ɗan daba, dogon ɗan guda, ɗan daba, dambadan auta ɗan Bunza, dogon ɗan guda yana ta kai mai farmaki a wannan damba. Ga ɗan daba na shi ma yana ƙoƙari, yana nausa biyu uku uku. Ga damban nan, ga damban nan, ɗan daba auta ɗan Bunza, ɗan daba na auta ɗan Bunza, dogon ɗan guda. Ga damban nan, dogon ɗan guda, alƙalin wasa ya ce a dakata a sha ruwa a wannan damban. Ga dogon ɗan gudan nan yana tare da tsayawa a gaban labaran ɗan gwamba makaɗan maza, yana ta rausayawa. Ta ga ɗan daba na wuce ɗan Bunza shi ma a gaban labaran ɗan gwamba makaɗan maza a wannan damban da ake yanzu. To ga damban na an dawo, ga damban na an dawo, ga damban na an dawo, ga dambe an dawo, damban an dawo tsakanin ɗan daba na wuce ɗan banza da dogon ɗan guda, turmi na biyu kenan. Ga damban nan, ɗan daba, ɗan daba na wuce ɗan banza, ɗan daba na wuce ɗan banza. Bora uba, Bago Alkawoje yana fullanci, Bago Alkawoje yana fullanci a wannan damban, yana shaida amma da fullanci. Ta ɗan daba na wuce ɗan banza, dogon ɗan guda an sarkaye a saki, a saki busa na Amadi ana dambe, dogon ɗan guda, la ilaha illallah, ɗan daba na wuce ɗan banza, ɗan daba, dogon ɗan guda, ɗan daba na wuce ɗan banza, dogon ɗan guda. Ga damban na ana kai, ɗan daba, ɗan daba na wuce ɗan banza, dogon ɗan guda. Ga damban nan ta riga ta ɗau laya. Ana kai, dogon ɗan guda shine mai farin wando, ɗan daba na wuce ɗan banza shine mai bakin wando. Ga damban nan ana kai, ga damban nan, ga damban nan, ga dambe, ga dambe. Alƙalin wasa ya busa, ya ce a dakata. Ga damban nan an dawo, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba, ɗan daba, dogon ɗan guda, dogon ɗan guda, ɗan daba na wuce ɗan banza. Alƙali ya ce a dakata, damban su ya ce ya isa. Ta masu kallo sauraron mu, ga damban nan a caka tsakanin a shagon dogon Junior Ramadan da shi da a autan Ebola a nan Maraban Nyanya gidan Idris Ɓanɓarewa. Autan Ebola daga nan ɓangaren kudu, sai dogon Junior Ramadan a daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan, ga damban nan. So ga damban nan an dawo, ga damban nan an dawo.
Ga wani dambe an taka yanzu, dambe tsakanin shagon Garba Gurmada sai kuma shagon Dogon Cisco daga ɓangaren kudu. Ga damben nan a sake, an sagale, an sagale, an sagale, an sagale. To ga damben nan, ga damben nan, ga dambe, ga dambe, ga damben nan. Hey, kanka je ka halaka kanka fara uba ta.